Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Wayewar garin yau maganganu biyu ne waɗanda suke yawo a zuciyar talakawan Najeriya, waɗanda kuma suka yi matuƙar ƙonawa talakawan Najeriya rai a dangane da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Yayin da aka ji sanarwa ta farko akan cewa babu shakka ba zai taɓa janye yaƙin da yake tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙasar Nijar ba. Wanda su talakawan Najeriya suna tabbatar da cewa idan dai har aka yaƙi Nijar fa ta sa hannun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, babu yadda za a yi 'yan ƙasar Nijar su ci gaba da kallon Najeriya da kima kamar yadda yanzu haka muke wajenta. Wataƙila ma za mu koma abokanan gabar juna kamar yadda da muka koma aminan juna. Wannan maganar da ita mutane suka tashi ta ɗaya. Sai kuma na biyu, wanda Bola Ahmed Tinubu ya sake bayyana cewa hakika 'yan Najeriya fa su kuka suke mai daɗi, duba da a jerin ƙasashen da suke ƙasashen Afirka da ma na duniya baki ɗaya, babu ƙasar da take shan man fetur da arha yadda Najeriya take sha, amma kuma kullum Najeriya ita ce nan take da ƙorafi a dangane da tsadar man fetur da sauran abubuwa na yau da kullum waɗanda suke da tsadar. Wannan magana ma ta sosawa talakawa rai, yayin da talakawan suke ta yi kirari da cewa bai duba ya ga irin azaba baƙar wahalar da ake sha ba a sanadiyar tsadar man fetur ɗin ya fito yake wannan maganar. Wannan abubuwan ta kai ta kawo ga waɗansu ma waɗansu munanan maganganu suke a kan shugaban ƙasan. To kafin dai mu je labarin tsindin gadan-gadan da jin menene dalilin da ya sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya waɗannan kalamai guda biyu waɗanda suka sosa zuciyar talakawa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Hakika ko kaɗan daga ɓangaren mutanen Najeriya lallai babu shakka ba su ji daɗin wannan magana da ta fito daga bakin Bola Ahmed Tinubu ba. Musamman magana ta farko ta babu shakka babu janye ƙudurin yaƙar ƙasar Nijar har yanzu yana nan kan bakarsa, kuma sai ya tabbatar da cewa an yaƙi ƙasar Nijar ɗin tunda har ta ƙi yadda a yi sulhun da aka ambata mata da cewa ana so a yi sulhu ne domin a samu zaman lafiya a tsakanin shugaban ƙasar da kuma ita kanta ƙasar Nijar ɗin, wanda ake ganin cewa ba adalci ba ne a yi wa shugaba juyin mulki yana ci gaba da gudanar da mulkinsa kuma yana sa ran cewa ya ɗauko ayyuka da dama. Wannan ɗin zalunci ne a dangane da 'yan ƙasar Nijar ɗin, ma'ana dai sojojin ƙasar Nijar ɗin. Sai dai da yake kuma an tambayi an bibiyi ra'ayin talakawan Nijar ɗin, sun tabbatar da cewa ai ba laifi ba ne domin an ban masu shugaban ƙasarsu yanzu wanda ya karɓa, ma'ana dai sojan, tunda su suna so a ban masu mana, ba dole sai an yaƙe su ba, wanda kuma Tinubu ya shafa wa idonsa toka. Wanda 'yan arewacin Najeriya sun fi damuwa a dangane da yaƙar waɗannan sojoji da za a yi na Nijar ɗin, duba da yanayin yadda tun yanzu sojojin suka fara nuna cewa 'yan ƙasar Najeriya haƙiƙanin gaskiya maƙiyansa ne na ƙarshe, duba da yanayin yanda ɗan Najeriya ne zai jagoranci yaƙin da Afirka za ta yi da su. To kaga kenan babu ta yadda za a yi su ɗaga wa Najeriya ƙafa, kuma ba wai ɗan Najeriya ba, shugaba ne a cikin ƙasar Najeriya. Lallai babu shakka ba su taɓa ɗaga wa ƙasar Najeriya ƙafa a dangane da fahimtar ta ba, kuma kowaye ma abin da zai yi tunani cewa duk da haɗin kan 'yan Najeriya aka yi wannan al'amari, duba da yanayin yanda ɗaya ne daga cikinsu kuma suna da yadda za su yi su daƙilar da shi a matsayinsu na wanda yake shugabanta su, idan dai har ba shugabancin yake so ya rasa ba. Yanayin yadda mutane suke bayyanawa kenan. Sai kuma a wannan ɓangare na ƙara tsadar kuɗin mai, wanda kuma Tinubun yake tabbatarwa da duniya cewa 'yan Najeriya su ne suke kuka mai daɗi, duba da yanayin yadda suke samun mai da arha, amma har kullum ƙorafi suke. Hakika talakawa sun mai da martani su ma da irin haka. Idan ka ce haka to kawai ka ce ma a daina sai da man mana a Najeriya, kowa ya koma tafiya a ƙasa, sai iya ku manya-manyan masu kuɗi ku ne za ku mallaki man. Wannan dai magana ce wacce idan dama an ma magana ka jawo shi to kai ma za ka mai da taka, kuma dama an yanka baki ba dan ya shiru ba ne, sai dai wani shirin ya fi alkhairi. Mu dai Allah ya sa mu dace, talakawa Allah ya ba mu damar control ɗin zuciyarmu.